Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danko. Kashi na 32. Ɗan bakin masifar nan da ya ci lipstick peach da maroon kaɗan, ya wani irin masifar fidda shape ɗinsa. Haka ma zagayyar fuskarta mai ɗauke da hanci da daidai da ita, ga manyan idanu, masha Allah. Yau ne karo na farko da ya ga kwalliya a fuskarta. Sake fuskar da iska ya kaɗan, gaba ɗaya ma ya rasa ya zai fassara yanayin da ya shiga. Sai kawai ya zaɓi kifewar ya ji yana mai harɗe hannayensa ƙirji. Ya kwantar da bayansa zuwa kansa lufa kujerar da yake zaune. Ya ɗan lumshe idanunsa, sai dai bai rufe su duka ba. Yana kallon tarin abokanan ƙwallonsa da suka zo daga gari-gari domin taya shi murnar aure ƙasa-ƙasa. Su ma wasan nasu ya yi kyau, sai da aka yi kiran magarib suka tashi, sai kuma an haɗu a wajen dinner. Dan coach shi ya ƙoƙarin bama bakinsa masauki, duk da wasu ma sai yau suka iso dai, shine kuma mai gayyatar da Ahmad. Wayya na ga duk jikinka ya wani laƙwas ne, ko ciwon kan ne bai sauka ba still? Cewar Ahmad cikin damuwa. A hankali ya ɗan fuskar da iska tare da shafo goshin nasa ya ce, "A ciwon kan nan ina ga ko zai bar ni sai an gama hayaniyar nan, har ma na saba da shi a kwana biyun nan." Sannan Ahmad ɗin ya masa cikin damuwa. A haka suka ƙarasa gidan su Ahmad ɗin, don a can za su yi shirin tafiya dinner ɗin kafin su wuce su ɗauki amarya a gidansu. Dinner hall. Katon waje ne na gaske Alhaji Sufi a Dogarko ya kama domin ya gayyaci manyan abokanan kasuwancinsa da na siyasa a ciki da bai ɗin Najeriya. Gashi kuma mafi yawansu sun san Daddy shi ma tun da babban yaronsa ne na amana. Da duk wanda ya san Alhaji Sufi a Dogarko, to ya san wane ne Alhaji Ismail Ibrahim Jikamshi a wajensa. Ya tsaruwa waje fa ya tsaru, ga abinci iri-iri an tanada. Haka ma manyan mawaka na Hausa da na Turanci duk sun hallaro. MC kansa mashahuri aka ɗauko domin gabatar da komai. Ta gefe ɗaya, 'yan mata da samarin Garko family da suka haɗe da Jikamshi family sun haɗa babban show mai ƙayatarwa domin nishaɗantar da jama'a. Duk da girman wajen da alamu ya nuna zai ɗauki mutane masu yawa, duk wanda zai shiga sai da ID ɗinsa ne zai zama masa gate pass. Da haka su kansu su Smart da ahalinsa suka shirya komai a tsari domin mutunta kansu a wajen. Duk da dai alhamdulillah Allah ya riga da ya mutunta su. Tunda da har zuwa yanzu babu wata baraka da ta shiga na raina juna a tsakani. Ko Umma da ke ta neman hanyar bakanta Smart wajen wani a cikin dangin matar tasa, har yau Allah bai bata damar ba. Kafin 8 da waje da ya cika ya yi hani'an da manyan mutane, 'yan siyasa da 'yan kasuwa, har ma da 'yan bokon da iyalansu. Kowa ka gani shar da shi, don duk da ba a yi anko ba da zai zama komai da komai iri ɗaya ba, sun rubuta kalar kayan da ake buƙatar 'yan mata da samari duk su saka. Ko ma wani iri ne ka saka, kala kawai dai ake buƙatar ta zo ɗaya. Manya ne dai, kowa yayin da yake so. Masha Allah, na faɗa a lokacin da idanuna suka sauka akan angon ƙamshi Aliyu Haidar Smart mai masoya da yawa, cikin wata dakakkiyar shadda mai tsananin kyau da maiƙo, ta ji aiki na musamman. Ita ce kawai abin da ya yarda ya amsa daga dangin amaryar tasa, dan baba ya aiko masa da ita matsayin wadda zai saka a yau din. Kamar yadda ita ma amarya ganin nata kawai ta yi. Farar shadda ce da aka yi ma wani shegen ƙayataccen aiki da kalar golden mai ɗaukar ido. Takalmar kafarsa half cover ne, su ma golden da ratsin fari. Haka ma hularsa golden da ratsin fari kaɗan. Sai agogonsa golden shi ma. Ga gyaran fuska da ya ƙara masa kwarjini da cikar kamala an masa. Sam wannan Smart ɗin ya bambanta da wancan Smart direba da kuka sani, ƙamshi har ba a magana. Tun a gida Ahmad ke jera mai hotuna don ya kai a ɗauke sa. Ya kuma tubure ba zai tafi ba sai ya je Amma da Abba sun gansa. Dole sai da Ahmad suka kai sa gidan kwa. Amma da Abba suka gansa da tsaffin da ba za su je dinner ɗin ba. A masa hoto da iyayensa, Abba ya rungume sa. Duk kauce-kaucen Amma sanda za ɗauke su hoto, ita ma sai ya kwanta da kanta a kafaɗarsa. Kansa a kafaɗarta. Hakan ya sa ta jiyo kamar za ta harare shi. Shi kuma ya murmushi cikin salon shagwabe fuska. Ga Abba ya kalle su shi ma yana murmushin. Hoton sai ya zama na musamman ne. Daga nan cikin gidan daji suka ɗunguma ɗaukar amaryar ƙamshi Lulu Lu'ulu'un Ji Ƙamshi family. Tauraruwa a bar buƙatar son ganin kowa. Ya Arrahman. Angon Smart ya ambata a hankali lokacin da Hussaini ke fitowa daga gidan riƙe da hannun Lulu. Ni kaina masu karatu sai da alƙalami na yi a dungure ƙasa. Da ƙyar na kamo sa na ci gaba da muku rubutun. Amarya da ta yi jiƙaƙƙen kyau, idan na ce muku kyau ina nufin kyau, makwarar ƙurewa a cikin ƙarshen ƙure.
Wani irin shegen material ne golden color da aka ƙawata da adon fararen stones masu walwali da ɗaukar ido. A masa ɗinkin gawun da ta kama mata jiki, sai aka ɗaura wani ƙayataccen alkyabba fara da adon golden kuma a sama. Ta rufe jikinta gaba ɗaya, tana ɗan jan ƙasa kaɗan. Ɗauri iya ɗauri, gashi kwalliyar da aka yi mata yar daidai misali da bata ɓatar da ainihinta ba a yanzu. Kayan yari komai yaji, ƙamshi kan ba a magana. Wayyo Allah, wayyo ni Allah, kai jama'a, yau fa Lulu ƙamshi a ƙamshin take ɗan gaske. Takalman kafar ta su kansu abin kallo ne, su ma farare ne da kwalliyar golden, sai purse ɗinta ita ma fara ce da kwalliyar golden stones. Kamar shock ne ya ja su a lokacin da Hussein ya kamo hannun Smart ya saka masa na Lulu. A tare suka zabura za su janye, amma tsabar muguntar Hussein ya sake riƙewa gam ya hana hakan. Duk sai suka yi diri-diri da idanu kamar an kama siriki a ɗakin ƙawar kakar matarsa. Cikin wani irin malalacin yanayi ta sakar ma Smart kasalalliyar harara, sai kawai ya samu kansa da ramawa shi ma. Shi Hussein ma sai abin ya bashi dariya, amma sai ya danne da ƙyar bai yi ba. Ya sake matsa hannayensa cikin na juna da faɗin, "Yayana Aliyu Haidar, zakin zaki, ga amanar ƙanwata na baka har abada. Bana son ka saki wannan hannun ya kasance cikin laliban naka, dan Allah." Smart da Adams apple ɗinsa ke ta kai kawo a makoshi. Ya saki marmashi mai sanyi da faɗin, "Insha Allahu, yaya Hussein, na kuma gode." Marmashin jin daɗi Hussein ya saki jin Smart ya kira shi da yaya, duk da ko ya san Smart ɗin zai iya girmarsa da kusan shekaru 5 ma. Hannayen nasu ya saki yana kallon fuskar Lulu da ta wani irin yau takwab takwab tana neman zame hannunta da ke cikin na Smart. Shi kuma ya hana faruwar hakan ta hanyar damƙe sa da kyau. Kansa ya girgiza mata da ɗan lumshe idanu alamar lallashi irin na yaya da ƙanwa. Dole ta haɗiye abubuwan da ke mata kai kawo a zuciya da makoshi a tare. Hussein ya buɗe masu motar da Ahmad ke ciki yana jiransu a mazaunin direba. Ita ta fara shiga, sannan shi ma Smart ɗin ya shiga. Sai kawai Hussein ya shiga gaba don Uncle Yusuf ne duk ya tsara masa hakan saboda dai kar mutuniyar ta bada kafa, don tabbas za ta iya mai da hall ɗin kudanci daga gabashin da yake a gini. Ganin Hussein ɗin kam ya sake saka mata natsuwa da ƙwarin gwiwa har da sauke ajiyar zuciya kamar Smart ɗin ya zo ɗauke ta kenan. Bata ƙara yadda ta kalle sa ba, duk da har ga Allah ya matuƙar canza mata tamkar ba shi ba. Ta kuma saka purse ɗinta a tsakiyar su alamar kar ma ya ce zai raɓe ta. Shi ma dai dama bai yi niyyar hakan ba. Shi yasa ya zamansa sosai jikin ƙofa. Suka ba da gab sosai a tsakiya. Daga Ahmad har Hussein sai da suka ji dariya a zukatansu saboda yanayin zaman amarya da angon. Gashi kowa ya juya kai ya kalli waje, tsabar babu ruwan wani da wani ma kenan. Sai da suka fara tafiya Hussein da Ahmad suka gaisa. Daga haka suka ci gaba da yar firarsu a hankali su biyu har suka iso. Wajen fita ne fa dole dai Lulu ta haƙura Smart ya fara fita, dan shi ne ya buɗe mata da kansa ya kuma miƙa mata hannunsa alamar ta ɗora nata. Ƙaramar harara ta masa tana ɗauke kanta, sai kawai ya cije lips ɗinsa tare da rankofowa gaba ɗayansa yana tattare hannun rigarsa bayan ya cire link ɗin. Mika hannun ya yi alamar zai ɗauke ta, da wani irin bala'in sauri ta waro duka manyan idanunta waje da faɗin, "Kut, me za ka yi?" "Ɗaukar ki mana, ba haka kike buƙata ba madam?" Ya faɗa cikin salon ɗage gira ɗaya da kashe ɗayan idan. Tsabar abin da ya tokare makoshin Lulu sai ta ji kamar ta buɗe dukan muryarta ta kwala ihun da kowa da ke hall ɗin sai ya fito ma. Ta tsani wannan madam ɗin da yake kiranta da shi tun daga ran da suka je duba shi. Ganin yadda ta fara cika ya sa shi ɗage duka hannayensa alamar wanda ya saranda da gyara rankwafar da ya yana dungure kansa da faɗin, "Kai Aliyu nan, ka natsa gaban madam kake." Sai kawai ta ƙara watso masa harara da tura baki gaba. Da sauri ya ɗauke idanunsa don har ga Allah sai da ƙasan jikinsa suka amsa akan tura bakin nan. Hussein da ke dariyar drama ɗin tasu ne ya katse su da faɗin, "Sorry, kin ji sister, ba shi hannun, kin ga su baba duk suna ciki, shigowar ku ake jira. Kawai a fara abin da ya tara mutane." A hankali ta ɗago yatsunta uku ba tare da ta kalle ta ba, shi ma sai ya saka nasa ukun tsakiya kamar yadda ta yi, yana ɗan taɓe baki kamar yadda ta yi. Sai da ya riko hannun nata baki ɗaya sannan ya rintse cikin nashi. Ko da ta fito bai yarda sun bar jikin motar ba, sai da ya sa ɗayan hannunsa da kansa ya gyaggyara mata rigar alkyabbar da kyau. Yadda ta sake suturta kuma hakan bai hana fitar kyawun da ta yi ɗin ba. Daga haka suka ƙara sa'in da abokanan ango da na amarya ke jira, suka tafi a nutse kamar yadda ake raka amarya da ango 'yan gata zuwa ga high table.
Matuƙar burgewa sun burge mutane da yawa, yaro da babba, 'yan mata da samari. Taro ne da ya haɗa har da manyan mutane da iyaye da kakanni, shi yasa babu wata shiririta ko baɗala a cikinsa. Amarya da ango ma tun da aka kai su mazaunan su, hatta kek a zaunan suka yanka shi. Ko da ta ɗibo don ta bashi, maimakon yin hakan sai ta lakata masa a hanci. Abin ya burge mutane da ba su dariya. Da yadda ta yi ɗin sai ka ɗauka duk cikin soyayya ne, ita ko ta yi hakan ne don ta bashi haushi. Shi ma da ya ɗebo ya kai mata baki, buɗewa ta tana shirya maranta muguntar tallara masa cizo a yatsun da ke riƙe da kek ɗin. Amma sai da ya je gab da bakin nata, sai ya juya hannun ya lunkuma a nashi bakin yana mata gwalo. Ai ɗin kamar zai fashe dan dariya saboda yadda ta sakankance za ta yi mugunta, amma aka rusa mata plan. Fatsin hannunta ta ɗan buga masa a damtsen hannu tana hararsa kamar za ta yi kuka don haushi. Aliyu abin tausayi. Wannan harara dai ka bani da ita kam. Anya an taɓa angon da ya sha harara a ranar aurensa sama da ni? Ya faɗa yana mangare kansa da kansa. Karan farko ya bata dariya amma sai ta gimtse. Ta ma ɗauke kanta gefe tana ɗan taɓe baki. Dan yau sam ba ta da ƙarfin yin masifa kuma. Da kira aka samu hall ɗin ya lafa da dariyar batun kek ɗin, aka ci gaba da abin da ya tara mutane. Ko sau ɗaya Smart bai yarda ya tashi ba, haka ma Lulu bai bari ta tashi ba. Da an buƙaci ganinta a wajen fili zai riƙe mata hannu ya girgiza kansa. Ita ma ɗin dama ba ta da sha'awar tashin. Sai ta fisge hannunta tana hararsa don yau ita ba ita kaɗai ake ta faman an saya masa buhu-buhu. Har fa dai MC ya fahimci ango bai san amaryarsa ta bashi bai san amaryarsa ta tashi kamar bai san amaryarsa ta tashi kamar yadda shi ma bai tashin ba. Masu musu liƙi ma dai sai dai su same su a nan gurin. Alhamdulillahi duk wanda ya shigo wajen nan zai tabbatar maka ya ci ya ƙoshi har ma da ƙullar takeaway ɗinsa. Smart ya gaisa da mutanen da bai taɓa tunanin ganin su ba ko da a zahirin rayuwa ba. Da 'yan siyasa sun halarci taron nan matuƙa da manyan 'yan kasuwa. Har aka yi aka tashi bayan kek ɗin nan da ruwa bai ci komai ba a wajen. Haka ma Lulu ita dama cikin nata ya riga da ya naɗe, abincin ba damun ta yi sosai ba. Ganin dare ya yi dan 12 ta gota sanda aka tashi. Uncle Yusuf ya ce Smart ɗin su je gida abinsu, zai koma da Lulu gida. Dan can a hall ɗin ya ga Smart na ta faman dafe kai alamar baya jin daɗi, dauriya kawai yake yi. Ya ko ji daɗin hakan da Uncle Yusuf ɗin ya masu. Ita ma kuma mai gayya mai aikin ta ji daɗin hakan. Don ko sallama bata tsaya sun yi ba, ta yi gaba ta shigewar ta mota. Tana zare alkyabba ɗin da ta mata mugun damunta da ɗaurin ɗan kwalin. Washe gari. Washe gari safiyar Lahadi aka tashi da shirin kai amarya Lulu. Da haka da safiyar Uncle Yusuf ya ɗauke ta da kansa ya kai ta gidan baba. Inda yayye da ƙannen mahaifiyarta suka taru domin mata nasiha. Alhaji Suleiman ne kawai babu. Sosai zuciyar Lulu ta yi matuƙar rauni don mahaifiyarta ce kawai babu a wajen bayan mahaifinta Jiddan. Ita kaɗai suka taɓa rasawa a cikinsu. Kuka ne sosai ya kubce mata don matuƙa tana so da begen mahaifiyarta. Dan Lulu ta kasance irin yaran nan ne masu kulafucin uwa, sai kuma gashi Allah bai kaddara za ta rayu da ita ba. Kukan nata ya sake karya zuciyar iyayen nata, haka ma baba duk da dauriyarsa sai da ya ji kwalla sun cika masa ido. Hannunta ya kama ya zaunar a kusa da shi tare da ɗora kanta a kafaɗarsa ta dama yana ɗan bubbuga bayanta alamar lallashi. Sai da suka samu ta ɗan tsagaita ne kuka sai ajiyar zuciya da take ta faman saki. Sannan baba ya fara mata nasiha. Bayan ya gama kowa a falon ya tasa. Kakarta da suke kira Dadama dai ta danne abin da ke ƙasar ranta na ƙiyayyar auren. Ta mata nasiha sama-sama. Dan ta ɗauki alwashin sai inda ƙarfinta ya ƙare wajen raba wannan auren ƙaddarar. Komai da suke faɗa yana shiga kunnen Lulun, sai dai zuciyarta na fassara komai da gargajiyance da kuma tsauri da yawa, saboda ita tunaninta daban da nasu, kasancewar babu ilimin addini a tare da ita. Kuka ma da suka ga tana yi na tuna mahaifiyarta ne kawai, babu na aure, don a wautarta auren nan dai na wata ɗaya ne kacal. Duk wata kyauta da iyayen nata suka shirya mata na bata a nan wajen suka bata ita kamar yadda tsarin family ɗin yake. Bayan an gama, Uncle Kamil da Uncle Shu'aib suka ɗauke ta suka maida gidan Daddy, dan Uncle Yusuf yana ajiye ta ya juya. A can ɗin ma dai bayan sallar azahar Daddy da Uncle Yusuf, Mommy, Aunty Salaha da gayyar iyaye yan jiƙamshi suka zagaye ta da tasa nasihar.
Duk da dai Daɗi bai ce komai ba, sakamakon gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Jikinsa duk a sanye yake, alamar damuwar rabuwa da 'yar tashi. Sai dai yana ƙoƙarin dannewa, amma hakan ya gagara. Bayan tashi daga wannan zama aka ci gaba da kimtse-kimtsen tafiya da amarya. Yayin da Anti Salaha ta sake ɗaukar Lulu ta kai wa matan nan masu gyara ta, suka sake murje ta tas da kayan gyaran su na musamman da tarin ƙamshi kala-kala. Ba kuma a maida ta gidan Daɗi ba sai 4 na yamma, cikin shirin miƙa ta gidan iyayen mijinta. Ta yi kyau matuƙa, irin atamfar da Anti Salaha ta bata ta saka. Aka kuma ɗora mata alkyabba 'yar ubansu baƙa mai masifar golden da fari kaɗan. Seston da suka sake ƙawata ta. Shara-shara alkyabbar take, takalmanta yau ma flat ne baƙaƙe. Babu kwalliya ko ɗis a fuskarta don ta ce ba ta so. Sai dai hakan bai hana ta zama mai cika ido da kwarjini irin na amare ba. Ga gyara ta sha na fitar hankali. Dama fatar nan tata ta sake wani irin kyau kamar madara a sabuwar ƙwarya. Dangin Smart ban san jalas. Hankalin Lulu bai tashi ba sai da ta ga Daɗi na hawaye sanda aka fito da ita. Yana riƙe da hannunta zai saka ta a motar da Hassan zai ja. Dan su ne za su mata rakiya, shi da Hussein da Mubin. Sai motar 'yan rakiyar amaryar su biyo su a baya. Duk da abokanan ango sun zo, kasancewar amaryar 'yan dangi ce, akwai zugar motoci daga family ɗin biyu, na Jikamshi da na Garko, da za su bi su da nasu motocin. Da Daɗi kawai ba Daɗi kawai ba. Uncle Yusuf kansa yana can falon Daɗin yana shirce hawaye, ya maki fitowa shi. Lulu da duk ta ji karaya tamkar ba ita ɗin nan ba, ta rungume Daɗi ta saki kuka mai ban tausayi. Ita fa auren nan bai sa ta ji komai. Amma wasu abubuwa daga zuri'ar tata kan sa zuciyarta ta motsu. Da kiran Uncle Kamil ya janye Lulu a jikin Daɗi, aka sanya ta a mota, Hussein da Mubin suka sa ta a tsakiya. Gaba kuma Amra da Afra ne, sai Hassan da zai ja motar. Ta masu saurari, a nan za mu dakata.